Duk wanda yake so a nan duniya, duk wanda yake so a nan duniya a faɗaɗa masa arzikinsa kuma a tsawaita masa kwanakinsa da rayuwarsa, to ya sada zumunci. Ɗaya daga cikin abin da ke sa a ƙara maka albarka a kwanakinka, ka yi tsawon kwana a duniya, shine ka riƙa sada zumunci. In ka rabu da ɗan uwa, ka yanke zumunci, Allah zai yanke kwanakinka, za ka mutu da wuri, ko kuma ka yi kwanaki amma ba su da albarka, sai zama wanda ya shekara 30 ma ya fi ka amfani, kai kuma ka ninka ka yi shekara 60, 70 amma ba su yi amfanin komai ba, saboda ba ka yi zumunci da kowa ba, ka mutu har an manta da kai. Karka yadda ya zama akwai faɗa ko rigima da ta taɓa haɗuwa da kai da wani ɗan uwanka, ko wani sun yi da shi, kai kuma ka gada saboda ya rigima da wani, kai ma kana fushi da shi. Ka je ka gyara zumuncinka da kowaye ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama yake cewa wanda duk kaga yana sadar da zumunci saboda wani ya masa, ba shine asalin cikakken mai sadar da zumunci ba. Wanda wani ya nemi ya yanke zumuncin, shi kuma ya haɗa, ya ce shine asalin mai sadar da zumunci. Mutum baya son ka, kai ka so shi, baya son zuwa wurin ka, kai ka je wurin shi. Kar ka dinga faɗa irin yadda wasu suke ce wannan, in na je wurin shi zai ce don kuɗin shi ne, in na je wurin shi ma yana mun wani kallo kallo. Ba ruwanka kai, saboda Allah, saboda Allah ya ce ka je ne yasa ka je. Yadda za ka nuna masa da gaske kake yi shine in ka ga kamar yana so ya maka rowa ne, ka ɗauki ɗan wani abu komin ƙarancinsa, in ka je ka gaishe shi, kai sai ka bashi. Ai shine ƙarshen ka nuna masa cewa kuɗinsa bai dame ka ba. In ya baka kuma ka ce, "A'a, na gode, a bada sadaka, ni kawai na zo in gaishe ka ne saboda Allah." In ya gyara halinsa nan gaba, in ya baka, ka karɓa. Amma in yana ɗauka wai don kuɗinsa ne ka je wurinsa, wallahi da gaske ne. Da shi da 'ya'yansa suna zaune a wurin, ka je ka zauna, in ka gaishe shi, in za ka tafi, dan kuɗin ka bai wuce ₦1,000 ba, canza su naira ɗari ɗari, sai ka ba 'ya'yansa, sai ka tashi ka fita. Shi kuma miloniya ne, ya ƙi ya taimake ku, kai ka je ka taimake, kai ka je saboda Allah. To nan gaba ta yiwu ya yi hankali ya dawo cikin hayyacinsa. Amma yana ɗaya daga cikin yanke zumunci shine ka daina magana da ɗan uwanka. Yana daga cikin yanke zumunci ka daina zuwa cikin hidimarsa. Ya mutu baka je ta'aziyya ba, ya yi rashin lafiya baka je gaishe shi ba, ya yi aure baka je ba, wani abun farin ciki ya same shi baka je an yi farin ciki tare da kai ba, yanke zumunci ne. Yana daga cikin yanke zumunci shine ya nemi taimakon ka, ka ki taimakonsa. Yana daga cikin yanke zumunci shine ka yi arziki kuma ɗan uwanka bai ji wannan arzikin ya jiƙa shi ba. Duk mutumin da yake da arziki amma arzikinsa bai amfani yan uwansa ba, arzikin banza ne. Duk mutumin da yake da arziki bai taimaki yan uwansa ba, mai amfanin arzikin? Wanda ya kamata ya fara shaidawa ka samu shine na kusa da kai, matarka da 'ya'yanka, sai danginka da iyayenka da 'yan uwanka, sannan sai a kai gaba gaba gaba. Ana fahimta ko? Don haka wannan kaɗan ne daga cikin dalilai da suke tabbatar mana da cewa sada zumunci a aiki a cikin musulunci babban al'amari ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, Allah maɗaukakin sarki ya ce, "Anar rahmanu wa hiyar rahim." Ni ne arrahmanu, zumunci kuma shine arrahim. Shakaktu lahasman min ismi, na tsaga wa zumunci suna daga sunana ne. Man wasalaha wasaltuhu, duk wanda ya sadar da zumunci zan sadar da shi. Wa man qata'atuhu, wa man qata'aha batattuhu, duk wanda kuma ya yanke ta, ni ma zan datse shi. Ya saboda haka lokaci yayi, abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, kuskure kuma Allah ya fe mana. Wa sallallahu wa sallam wa baraka ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.